Da suka shigo Najeriya suna son su ce a ba su wuri, sun tada wani rikici. Da ba kaga an yi juyin mulki a Guinea Bissau kenan, abin da suke so a samu dama. Ka gani yanzu tun da juyin mulki sojoji na su samu su tare Najeriya in sun ka wace. Kaga Najeriya tana da iyakoki da ƙasashe daban-daban. Dama Kamaru tana da matsalar yan tawaye, Chad tana da matsalar yan tawaye, mu ga munan arewacin Najeriya da Niger suna son su ƙara muna matsala. Duk ita Benin kin Faransa ta zo ta aje makamanta kenan, kaga sun shirya. Ita ta Najeriya ake son a buga, in ta tarwace sai wata ta yi baski ta ba su a ko'ina. Shine abin da suke nufi. To don haka Allah subhanahu wataala ya muna mai kyau.
Amin.
To wannan shi dai ne malam qadiya ta Najeriya. Yanzu sai mu shiga cikin maudu'in mu. Wannan qadiya ta Najeriya za mu rinka ciccira ta kadan kadan saboda maudu'u sa'a ne ko ahadithu sa'a ake cewa. Dole irin waɗanda abubuwa a rinka wayar ma yan uwa da kai.
Kuma kaga malam, abubuwa da suka yi ta bayyana bayan wannan magana tashi.
Na'am.
Yanzu da abubuwan sun ɗallafa. Amma yanzu kai tsaye
Dama ai sun shirya ne, ai sun shirya kamar bai yanzu sun san 'yan Najeriya ba za su yadda ba.
Na'am.
Ka fahimta? Amma yanzu za a sa waɗanda suke kai harin su ƙara ƙaimi saboda har a yadda da cewa mi a yadda da cewa ya dace su shigo.
Na'am.
Ai yanzu misali da suka kashe Gaddafi.
Na'am.
Ana ganewa yanzu da makamai sun ka yaɗu, ai 'yan Mali sun ji daɗin zuwan Faransa, 'yan Burkina sun ji daɗin zuwa Faransa, amma ƙarshe ne an kai da suka zo sai sun ka ɗan fara kashe 'yan tawaye, sai an ka ji daɗi, sai baya daga baya haka sai suka je suka yi training din, suka yi musu training, suka ba su makamai, suka je suka halaka mutane. Ya yi da suke so kenan. Dama za a zo ne da manufa mai kyau ga ta kana gani. Ai shedan bai zuwa ya ce ma ni ne shedan ko ce zo in kashe ka, amma za a nuna ma daɗi.
Na'am.
Bahaushe ya ce kare mara yake gani amma bai ganin gora.
Ƙwarai, haka ne.
Wannan shi ne. To da haka wannan banna ce, kuma zalunci ne, kuma cin amana ne, kuma sun suna da makamai da technology da kuma gurɓatattun mutane da suke cikin mu. Mu kuma muna da Allah, kuma muna da addu'a.
Gaskiya.
Kuma muna da addu'a, za mu tashi sulusul akhir min al-layl, mu daga hannayenmu mu roki Allah addu'ar da za ta wargaza kowane irin mugu, kowane irin nau'i ne, kuma kowace ƙasa yake, kuma ko a ina yake a duniya Allah ya san shi.
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mulki.
Amin.
Malam, bari mu dan tabo maudu'in mu na at-tatbi'a, tunda nukta biyu ne sun kai mun saura. Shine daga cikin hanyoyin da turawa suke bi wajen yakar addini akwai tatbi'a na abin da ake kira tatbi'ul mustalahat al-ilmiyya. Mun gane ko? Shi tatbi' al-mustalahat al-ilmiyya, tatbi' kamar normalize, kamar a daidaita. An gane ko? Mustalahat. To in mun ce mustalahat, shi mustalah na ilimi bai da matsala. Science, kamar science, tana da mustalahat kinta.
Na'am, gaskiya.
Geography tana da mustalahat kinta. History akwai nashi. An gane ko?
Kowane ilimi.
Kowane ilimi yana da nashi. To amma yanzu inda matsalar take, sai turawa sun ka zo a yi wato tatbi'al mustalahat na musulunci.
To.
Yanzu kaga misali suna cewa a karanta addinin musulunci da yaren su, da Faransanci ko da Ingilishi. To yanzu idan aka ɗauki kalima aka bata ma'ana, to yanzu waccan ɗin ta turawan ita za ta rinjayi ta asali.
Ta larabcin.
Ta larabcin.
Tun da dai yaren addini yaran
Kaga tatbi'ul mustalahat. To su kuma mustalahat da namu da nasu ma duka suna buƙata a ɗora su akan mizani.
Ƙwarai kuwa.
Kana fahimta ta? Ba za mu yadda da wani abu wanda za aka yanzu kaga misali, ɗauki liberty, freedom. Su yanzu in sun ka freedom, abin da suka yi da freedom, a bar kowa ya abin da ya ga dama.
Kuma ka akwai shi a addini ai.
Namiji ya aure namiji duk cikin freedom ne.
Kalmar hurriya akwai ta.
Hurriya Misali.
Amma kuma ya take
Ka gani, namiji ya aure namiji cikin liberty na.
Ah, na'am.
Ƙato shi arme ƙato, mace ta aure mace, freedom ne. To su iyaye da muke ce musu su yi hattara da abin da turawa suke ja, kuna cewa a'a, ai turawan nan sun yi civilize. Ka zo ne ce wai mallamai ƙauyawa na ba su gane ba, shi mutumin da ga shan ruwan rijiya da ruwan tafki ya ci abin nan tuwo da bakan miya zai gama kai ne da professor intellectual. To yanzu professor intellectual ya ce ƙato shi armi ƙato, mace ta armi mace. Kai ma yanzu arma ƙaura ma aure za a yi da ƙato. Muna jiran ka.
Shine.
Kai da kawai ka sa abin da aka yi a duniya, ka ce a civilize.
Gaskiya.
Muna gane wannan da kyau?
Ƙwarai kuwa.
Kaga kina ashe akwai abin da suke nuhi ƙarƙashin wannan mustalah. Kaji in sun ce taqaddum, ci gaba, ni ake nuhi da ci gaba? Ƙato shi armi ƙato. Ni ina da tambaya ga yan boko, a ɗarma ma ƙato armi da ƙato shi ma yana cikin development, ci gaban da ake son a kawo muna? Ina da tambaya ga yan boko, a bani amsa, da waɗanda suke goyon bayan turawa.
Shi baya.
To kaga duk wannan suna son ne sannu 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 duka mustalahat na addinin musulunci a maida su bisa ga tsarin su. Kenan sai zaman to yanzu an yaƙi musulunci amma bi ta wata kafa.
Shine Kalimatul haqq yuradu
ba biha al-batil. To haka ne suke so. Kaga zancen demokradiyya, su ba demokradiyya ta dame su ba. Ya za a ruguza musulunci, ya za a ruguza ɗabi'o'i na gari, shine demokradiyya. Zancen hurriya, yanci, ba yanci suke nema ba, ya za a yi a kare maɓannatanmu waɗanda suke muna ɓanna. Kai yanzu a duniya, alaramma malam, mai ba da makamai ana kisan mutane, sakin nukiliya, kuma ku adda kotun duniya. Ka ba malam, yau shi ɗan ta'adda mugu zai zamantowa shi zai wa mutane hukunci? Wallahi ƙasashen da duk sun ka shiga cikin wannan tambaɗa su hito cikin ta. Saboda bi, saboda mallam, bai yiwuwa mugu ya zamanto shi zai shari'a. Ba kuma kamata kotun duniya ba. Dan mu ya za a yi, ɗan sanda ne zai yi ma mai sai da ƙwaya shari'a, ko kuma mai sai da ƙwaya ne zai ma ɗan sanda shari'a?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu abin da ake so kenan fa.
Kuma duk waɗannan abubuwan, malam, daga can ake fito da su.
Yau makamman, mallam, mu makamai mun ka iya. Duk makamman da ake yi yanzu waɗanda ake kisa mutane su, iya kera makamai ne.
kuma sai wanda Kuma su ce ba kowanne za a mallaka ba.
Eh, abin da su ce cewa kowanne za a mallaka ba, saboda su idan ka yi ƙarfi za ka iya kare kanka. Kenan gara su baka ɗan makami wanda bai da wani amfani, wanda idan sun tashi kawo maka hari ko sun samu wanda za su ba ya yaƙe ka, sai su, in dai ka bijire musu, sai su ba da makami. Ai haka suke ma Isra'ila da abin ga. Yanzu ne Isra'ila.
Ƙwarai kuwa.
Sai Amerika ta bata wani makami, duk ƙasashen Larabawa suna cikin tsoro, sai su yi ru su ta so irin shi. Kaga su sai sun siyo mai yawa, sai kuma Amerika ta bata wanda ya fi wannan.
Sai su ƙara siya.
Sai su ƙara saya. Kaga kasuwanci ne ake yi da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kasuwanci ne.
Kai.
To kaga dan haka wannan ƙarya ta mustalahat, ina kira zuwa ga ɗaliban ilimi. Akwai wani littafi al-mustalahat shar'iyya wanda ƙasar Saudiya ta ɗauki, mu'jam al-mustalahat shar'iyya, Saudiya ta ɗauki nauyin buga shi, kusan mujalladi 4 ne. Akwai mustalahat da dama a cikin shi. To wannan kaga ɗalibin ilimi ya same su ya riƙe. Ko wani mustalah aka faɗa, ka san ma'anar shi, ka san dalilan shi, ka san me yake nufi kafin ka yi magana. Saboda mu nan yanzu matsalar ɗaliban ilimi, kada magana akan abin da ma kai baka san shi ba. Kaga mutum na khutba ko shi na muhadara ko yana wa'azi, maudu'in karan kanshi wanda zai fara magana kanshi, shi kanshi bai tsaya ya bayanin me yake nufi ba, daga ina ya samu asali, kuma wa'azi zai yi.
Akwai matsala.
Kaga wannan ba zai samu, ba wai son na aka yi ɗaya a ganka ba, ba wai kawai dai a ce an ji ka ba, ba dole ba ne sai an ce kai ma ka hito an ganka an ji ka, ba wannan ne maksudi ba. Kowa yana da izinin yi ma musulunci aiki, amma ana son a yi daidai fa, ba a son a yi shirme. Sannan kuma ka tsaya ga abin da yake daidai da iliminka. Dan mi da zaka shiga ma abin da ya ƙarfinka? Mustalahin da baka gane ba, to wani karatu zaka yi kan shi? Kai da baka gane ma'anar abin ba kuma kana son kai karatu kan shi.
Akwai matsala.
Kaga akwai matsala. To in an ka ce maka bari kuma sai ka ce a kai ana son a nuna maka baka iya ba ko an fi ka, ba haka nan ba ne. Wallahi kai mai kyau, kana da izini tun da musulmi kake kai musulunci aiki, amma ka kai shirme. Kuma ka tabbatar da abin da zaka bayani ka san shi, saboda kada ta dawo za a iya tattara karatunka a ce ka ce kaza wuri kaza, ga ka kai tsuru tsuru, ka yi kuru kuru da ido in ji mata.
Gaskiya.
A ce can ka ce kaza kuma ya saba ma dalili, can ka ce kaza ya saba ma dalili, sai ya zama to duk aikin naka an warware shi.
Ƙwarai.
To wannan shine muke kira zuwa ga ɗalibai ƴan uwanmu. Mu ma ɗalibai ne masu neman ilimi, kuma muna zuwa.